Don haka duk lokacin da Allah ya maka ni'ima, to wannan ni'imar ka jingina ta ga Allah, ba ƙoƙarin ka ba ne ba. Idan kuma Allah ya jarabce ka da wata musiba, sai daga baya Allah ta'ala ya zo ya yaye maka, to kai itirafi wannan yayewar daga wajen Allah ne. Idan ka jingina ta ga ƙoƙarinka ko ƙwazonka ko dabararka, to ka yi wata ɗabi'a irin ta kafirai. Sannan duk yadda kake jin daɗi a gidan duniya, to kada ka taɓa yin tunani a cikin zuciyarka cewa Allah ba zai ɗaga duniya ba. Wannan jin daɗin zai ƙare. Za a yi tashin duniya, kowa zai koma ga Allah ya girbi sakamakon abin da ya aikata. To wannan ita ce aƙidar musulunci. Allah ya shirya da mu. Ga wata ɗabi'an nan Allah ya ce mi wa idza an amna alal insani.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idza an amna alal insani a'rada wa na'a bi janibihi wa idza massahu sharru fazu du'a'in arid. Allah ya ce wa idza an amna alal insani, idan kuma muka yi wa mutum ni'ima. Nan da aka ce al'insan ana nufin jinsin ɗan adam, jinsin ɗan adam. To idan muka yi masa wata ni'ima, muka yi masa wata ni'ima, a arada anish shukuri, sai ya bijire daga yi ma Allah godiya, sai ya bijire daga yi ma Allah godiya. Wani abi janibihi, sai ya janye jikinsa nesa, ya nesa daga tuna Allah, ya nesa daga halartar wurin da ake tuna Allah ma, saboda me? Ya samu wadata shi yanzu. Wannan ɗabi'a ce ta da yawa daga cikin mutane. Mun fahimta? Idan Allah ya masa ni'ima, na farko dai bai gode ma Allah, sai ya dinga kallon cewa ƙoƙarinsa ne ma ya kawo masa wannan ni'imar. Sannan na biyu, zai janye jikinsa tsaf daga duk wani abu wanda ya shafi al'amarin Ubangiji. Inda can yana zuwa wa'azi, yanzu ma kana ya ganin ya daina zuwa. Inda can yana zuwa ya sallah biyar da shi, yanzu yana iya dainawa.